Iran ta harba makami mai linzami karo na biyu a Turkiya. Shugaba Erdogan ya yi mata kashedi. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi gargaɗin cewar ba za ta sake amincewa ba yi amfani da ita wajen kai hari a kan Iran. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake ya samar wa ƙasashen Turai da mai da iskar gas idan suka gabatar da buƙatar. Ma'aikatar harkokin tsaro ta Turkiya ta ba da rahoton cewa Iran ta sake harba wani makami mai linzami a karo na biyu, duk da gargaɗin da suka yi mata. Yayin da Amurka ta yi kira ga 'yan ƙasarta da ke zaune a kudu maso gabashin ƙasar Turkiyyar da su bar yankin. Shugaba Erdogan ya bayyana takaicinsa tare da yin kashedi ga waɗanda ya kira makwabtan arziki da ya ce suna neman gurɓata dangantaka. A yanzu dai babu wani ƙarin haske da Iran ta yi dangane da waɗannan makamai da ta harba a Turkiyya, wanda NATO ta lalata su tun a cikin sararin samaniya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi gargaɗin cewar ba za ta sake amincewa ba a yi amfani da ita wajen kaiwa Iran hari. Jakadin Daular Larabawar a Geneva, Amal al-Mushrak, ya ce ba za a sake amfani da sansanonin soja ba daga ƙasarsa don kaiwa Iran hari. An kai hare-hare a Daular Larabawan tun lokacin da rikicin yankin ya fara sakamakon harin da Isra'ila da Amurka suka kai wa Iran. Tun lokacin da aka fara waɗannan hare-hare, ma'aikatan tsaron Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ta gano makamai masu linzami guda 238 da Iran ta harba masu, waɗanda daga cikinsu aka lalata 221. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan Hungary Viktor Orban ya kira ga Tarayyar Turai da ta dakatar da takunkumin da ta ƙaƙabawa man fetur da iskar gas na ƙasar Rasha, saboda hauhawar farashin man da ke da alaƙa da yankin Gabas Tsakiya. Farashin man ya haura da $100 a kowace ganga a karan farko tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a shekara ta 2022. Yayin da Iran, wacce Amurka da Isra'ila suke kai mata hari, ke ci gaba da kai hare-haren ramo gayya kan ƙasashen yankin Gulf masu samar da ɗanyen man fetur ɗin. Viktor Orban, wani babban abokin shugaban Vladimir Putin na Rasha, ya sha sukar takunkumin da Tarayyar Turai ta ƙaƙaba wa Rasha, da ya amfani da ƙarfin ikonsa na ƙin amincewa da shi. A halin da ake ciki dai, shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake ya samar wa ƙasashen Turan da mai da kuma iskar gas idan suka gabatar da buƙatar. Yawan makamai a duniya ya ƙaru da kusan kashi 10 a cikin shekaru 5 da suka gabata, inda Turai ta ninka yawan makaman da take shigowa da su sau uku. A cewar wani rahoton da cibiyar bincike kan zaman lafiya ta duniya ta Stockholm, wato SIPRI, ta bayyana. Wannan karuwar da aka gani a ƙasashen Turai ta fi bayyana ne ta hanyar sayan makamai ga Ukraine, amma kuma da ƙarfafa sojojinsu saboda barazanar da suke fuskanta daga Rasha. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To Abdulrahman Hassan kenan da ya fassara ya kuma karanta mana labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To.
A rahotannin namu na yau muna tafi da ƙarin bayani kan yadda Iran ta bi sahun sauran ƙasashe wajen tayin taimakawa Najeriya shawo kan matsalolin ta'addanci. A jihar Adamawa kuwa, yayin da ake ƙarfafa batun fahimtar juna tsakanin al'ummomi a Najeriya, mabiya addinan Musulunci da na Kirista a garin Mubi ne suka zama abin misali bayan fahimtar juna tsakanin mabiya addinan biyu na ci gaba da ɗaukar hankali. Muna ma tafe da shirin labarin wasanni da na ji ka ƙaru. Amma kafin nan bara mu ji yadda a yau ne ake cika kwanaki 10 cif da barkewar yaƙin da kawancen Amurka da Isra'ila suka kaddamar a kan Iran. Duk da nasarar da harin ya yi wajen samar da sabon jagoran ƙasar, hakan ya haifar da fargabar matsalolin tsaro da ma na tattalin arziki a duniya. Wakilinmu na Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da ƙarin bayani.
Hare-haren bazatan da haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan ƙasar ta Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu, manufofinsu, kamar yadda Amurkan da Isra'ilan ke ta ikirari, shine halaka jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khamenei da wargaza rundunar sojin ƙasar ta hanyar yin kisan gilla ga manyan kwamandodinta, lamarin da zai share fagen samar da zaman kara zube a ƙasar da zai ba wa 'yan adawa damar ɗare kan madafan iko. To sai dai a yau da ake cika kwanaki 10 da wannan farmakin, duk da nasarar halaka jagoran addinin ƙasar da manyan kwamandodin sojinta da ƙawancen ya yi, sai dai ga dukkan alamu wankin hula na neman kai su dare, yadda mai gurbin marigayi Ayatollah Khamenei din da aka yi da ɗansa Mujtaba Khamenei, wanda aka yi amannar ya ninka mahaifin nasa wajen yin riƙau da ra'ayin mazan jiya, wata manuniya ce ga yadda ƙawancen na Amurka da Isra'ila ya shuka idan makwarwa. Yadda aka gano sabon jagoran addinin ƙasar Mujtaba Khamenei din ya wallafa a shafinsa yana cewa an tilasta mana shiga yaƙin neman tsira da ranmu da mutuncinmu, ko mu mutu ko mu rai. Na kuma karɓi wannan ƙalubalen ba tare da wata inda-inda ba. Zan kuma ɗauko fansar rayukan waɗanda suka yi shahada da koyawa maƙiyanmu darasin da ba za su taɓa mantawa da shi ba. Ali Larijani, shugaban majalisar tsaron ƙasar ta Iran, ya ce sauyin da aka samu a jagorancin ƙasar sakamakon ƙaddamar da farmakin na Amurka da Isra'ila wata ƙaddara ce da Allah ya tsara da nufin sabunta juyin juya halin musulunci a ƙasar.
طبق قانون اساسی برای
Ya ce dama kundin tsarin mulkinmu ya tanadi matakan katta kwana don kan da garkin samun gibi a jagoranci. Hakan ya sanya irin mummunan tashin hankalin da muka gani na kisan gillar da aka yi wa jagororinmu bai ɗaya bai haifar da giɓin mulki a ƙasarmu ba, yadda jagororin da ake zaɓa suke miye gurbin waɗanda suka yi shahada suka ɗara su wajen zumuɗin kare juyin juya halin musulunci a ƙasarmu, ko a mutu ko a rai.
رهبری تشکیل خواهد شد.
A fagen daga kuwa, Isra'ila ta sanar da cewa ta lalata kusan kashi 75 cikin 100 na sansanonin harba makamai masu linzami a ƙasar ta Iran a tsokin kwanaki 10, a yayin da ita ma ma'aikatar tsaron Amurka ke ikirarin cewa ta gama ƙwace iko da sararin samaniyar ƙasar gami da iyakokinta na kan teku. To sai dai ƙasar ta Iran da ta musanta haka ta mayar da martani mai zafi, inda a yau ɗin ta harba ɗaruruwan jirage marasa matuƙi da makamai masu linzami da ke da kwanso kan tarin garuruwan Isra'ila, kamar yadda ta ƙara harba sabon makaman kan ƙasashen yankin Gulf. Duk da cewa kafin hakan shugaban ƙasar Mas'ud Pezeshkian ya fito ya nemi afuwa daga ƙasashen na yankin Gulf kan cewa ƙasar tasa ba za ta sake kai hare-hare cikin sansanonin Amurka da ke cikin ƙasashensu ba. Ya zuwa yanzu dai alƙalamin lissafi na nuni da cewa kwanaki 10 da fara yaƙin an halaka kimanin mutum 1,200, waɗanda kuma galibinsu a ƙasashen Iran ne da Labanan. Kan banda wannan asarar ta rayuka, yaƙin na kwanaki 10 ya sanya kusan kowa a duniya ya fara ji a aljihunsa, yadda rufe mashigar ruwan Hormuz da Iran ɗin ta yi ya jawo tashin goron zabo na man fetur, yadda a yanzu ake sai da ganga ɗaya a matsayin dala 120. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alkahiran Masar.
Safarar makamai a duniya na karuwa sosai. Tsoron da nahiyar Turai ke ji na fuskantar hare-hare daga Rasha shi ma yana karuwa. Bayanai kenan da cibiyar binciken zaman lafiya ta duniya SIPRI ta bayyana cikin rahoton ta na shekara game da batun cinikin makaman a duniya. Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani dangane da wannan rahoto.
Cinikin makamai na bunƙasa. Fitar da makamai a duniya ya ƙaru da kusan kashi 10 cikin 100 A cikin shekaru 5 da suka gabata, idan aka kwatanta da shekaru 5 baya. A cewar wani sabon rahoto daga cibiyar bincike kan zaman lafiya ta duniya da ke a Stockholm, wato SIPRI. Rahoton ya nuna cewar kuɗaɗen shiga na duniya a cikin makamai sun karu sosai a shekara ta 2025, inda bukatun suka samo asali daga rikice-rikicen Ukraine da Gaza da rikicin siyasa da kuma na yaƙe-yaƙe a duniya. A karan farko tun daga shekara ta 2018, dukkanin manyan kamfanoni na makamai guda biyar a duniya sun sami karuwar kuɗaɗen shiga. Cinikin makamai na duniyan yanzu ya kai kusan adadin da yake da shi kafin ƙarshen yaƙin cacar baka a shekara ta 1989. A cewar sabon rahoton na cibiyar SIPRI, Turai ita ce yankin da ya fi mahimmanci wajen shigo da makamai tsakanin shekara ta 2016 zuwa 2020. Turai ta kusan ninka yawan makaman da take shigo da su su uku, yanzu ita ce ke kan gaba a duniya wajen cinikin makamai. Yawancin sauran ƙasashen Turai sun fara shigo da makaman ne masu yawa, in ji masanin SIPRI George, don ƙarfafa ƙarfin sojojinsu a gaban barazanar da ake gani tana ƙaruwa daga Rasha. A cewar rahoton, yawan makaman da Amurka ta kai a Ukraine a shekara ta 2025 ya yi ƙasa sosai fiye da na shekaru 2 da suka gabata. Da hawansa kan karagar mulki, Donald Trump ya rage tallafi na soja da ƙasarsa ke baiwa Ukraine. Ko da lokacin da ƙawayen Ukraine, wato ƙasashen Austria da Canada, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka sayi makamai masu linzami masu kakkaɓo jiragen sama daga Amurka don baiwa Ukraine, SIPRI ta ɗauki wannan a matsayin kayan da Amurka ta fitar zuwa Ukraine. Amurka ta ci gaba da kasancewa babbar mai samar da makamai a Ukraine tare da Koriya ta Kudu. A duniya, ƙasashen Turai kamar su Faransa da Italiya da Jamus su ma sun ƙara rawar da suke takawa a matsayin masu sayar da makamai. Sakamakon tallafin makaman da take baiwa Ukraine, Jamus ta zarce China a cikin shekaru 2 da suka gabata da kashi 5.7 cikin 100 na kasuwar makamai ta duniya, wacce kuma ta zama ta huɗu mafi girma wajen fitar da makaman a duniya.
To, rahoton Abdulrahman Hassan kenan. Bara mu koma tarayyar Najeriya, inda a yau ne gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Komawar gwamnan na zuwa ne lokacin da gwamnonin PDP ke ficewa saboda rikicin da jam'iyyar PDP ke fuskanta. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Kowa ya miƙe tsaye, APC! APC! Nasara! APC!
Nan mataimakin gwamnan jihar ta Zamfara ne, Mani Malam Mumini, lokacin da ake sanar da komawar gwamna Dauda jam'iyyar APC, inda ya fatan komawar za ta zama jihar da al'ummar jihar ma alkhairi.
Ka gina ma ka mai da mu wannan wuri, ka kare mutunci muka tsare muka girma da Zamfara cikin ɗauki.
To ko menene gundarin makasudin barin jam'iyyar da aka zaɓe su ta PDP suka koma jam'iyyar APC mai mulki? Nuhu Salihu Anka shine daraktan watsa labarun gwamnan jihar ta Zamfara.
Mai daraja gwamna ya tara dukkan masu ruwa da tsaki na gwamnatin sa da kuma jam'iyyar APC na jihar Zamfara, inda aka yi taro na tuntuɓa domin shawara akan irin rikita-rikita da PDP take ciki a Najeriya, inda jama'a da dama suka ba da shawarar cewa a koma APC, wasu suka ce a ɗauko wata jam'iyya. To bayan wannan taron ne aka kafa wani kwamiti na dattawa waɗanda suka je suka ba da shawara. A ƙarshe dai yanzu an kai ƙarshen cewa an tattara an bar jam'iyyar PDP an koma jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
To ko yanzu menene makomar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara tun bayan ficewar gwamna? Ga dai Nuhu Salihu Anka.
To makomar jam'iyyar PDP a Zamfara, ba ma Zamfara ba kacokal. Duk wanda ya san abubuwan da suke faruwa a Najeriya ya san cewa yanzu babu PDP. Tunda dai an yi karan tsaye, kotu ta yi tsaye ta kasara APC tare da PDP tare da goyon bayan gwamnatin tarayya da kuma makarabanta.
Amma DG, wani zai ce me ya hana ba a tai wata jam'iyya ba, kawai sai aka tai jam'iyyar gwamnati mai mulki?
An kawo shawarwari iri-iri na cewa a ɗauko wata jam'iyya maimakon a shiga APC. To mutane suka ba da shawara cewa kuma a ɗauko jam'iyya wadda ƙaramar jam'iyya ce, wadda kuma shi kaɗai ne zai rene ta a nan Zamfara da kuma A arewa maso yamma, kaga ba ƙaramin nauyi ne a gare shi ba.
Kuna sa ran magoya bayan ku al'ummar jihar Zamfara za su bi ku zuwa jam'iyyar APC?
Wannan ba wata matsala ba ce, ganin fuskokin da aka yi wannan zama da su a yau, waɗanda su ne masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Kuma kafin a kawo wannan gaba ma sai da aka ba kowa dama ya koma yankunan su ya yi tuntuɓa tsakanin mutanen da ake mu'amala da su, kuma muna sa ran insha Allahu wannan ba zai zama matsala ba a gare mu.
Masana harkokin siyasa a Najeriya irin su Dr. Bishir Ibrahim Kurfi na ci gaba da tsokaci tun bayan sanarwar ficewar gwamnan jihar ta Zamfara zuwa jam'iyyar APC.
Ba min yi mamaki ba ƙwarai kan yanayin yadda gwamna Lawal Dare ya koma jam'iyyar APC da shi da mutanensa. Ganin yadda ita jam'iyyar APC take ta ƙoƙarin wato hankoron ganin cewa ta game ko ina a Najeriya, kowa ya zama nata domin ta samu damar cin zaɓe cikin sauƙi a zaɓen 2027 mai zuwa. Kuma kar mu manta cewa akwai sauran rikici a ita kanta jam'iyyar APC din, saboda ba a gama zaɓen primary election ba na cikin gida kenan akan waɗanda za su yi takara tun daga gwamnoni zuwa sanatoci da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha da sauransu.
A baya-bayan nan da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare a wata keɓaɓɓe hira da DW ya shaida cewar zai bar jam'iyyar PDP ma damar ba a samu maslaha ba a rikicin da take fuskanta. To sai gashi kuma yau hakan ta tabbata. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙasar Iran ta bi sahun sauran ƙasashe wajen tayin taimakawa Najeriya shawo kan matsalolin ta'addanci da rashin tsaro wanda take fuskanta, musamman daga ƙungiyoyin da ke ayyukan ta'addanci na Boko Haram da ISWAP a ƙasar da ma sauran matsaloli na rashin tsaro. Tuni dai wannan batu ya jawo cece kuce, sanin cewa a yanzu Iran ɗin kanta bata tsira ba. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Wannan tayi da ƙasar Iran ɗin ta yi na taimakawa Najeriya ta yi shi ne domin ganin cewa ƙasar ta samu yadda za ta shawo kan matsalar ta'addanci, musamman na ƙungiyoyin da ke kai miyagun hare-hare na ta'addanci akan mutanen da basu ji basu gani ba. Jakadan ƙasar Iran a Najeriya, Mahdavi Raji, ya bayyana wannan tayin ga Najeriya, ya yi ƙarin haske akan abin da ya sanya su ɗaukan wannan mataki a yanzu.
We express our readiness.
Ya ce mun bayyana cewa a shirye muke mu taimakawa gwamnati domin yaƙi da ta'addanci. Mun san cewa Najeriya tana fama da ƙungiyoyin Boko Haram da na ISWAP, domin muna da ƙwarewa a wannan fannin.
We are a victim of the terrorism.
Tun bayan zargin da Amurka ta yi kan cewa ana karkashe Kiristoci a Najeriya ne ƙasar ta zama tamkar wata budurwa da ƙasashe ke zarya na yin tayin taimaka mata, matsayin da a shekarun baya bata samu hakan ba. Domin kama daga Amurka zuwa Isra'ila da ma Rasha, duka sun yi wa Najeriya irin wannan tayin. Amma wani amfani Najeriya za ta iya samu ne daga irin wannan tayi da Iran ɗin ta yi mata a daidai wannan lokaci da ke fuskantar yaƙi? Malam Abdullahi Musa jigo ne a ƙungiyar 'yan uwa musulmi a Najeriya.
Najeriya tana iya amfana daga Iran ta hanyoyi da dama, musamman wajen samun ƙwarewar yaƙi da ta'addanci, fasahar tsaro, da haɗin gwiwar leƙen asiri. Duk da cewa kuwa Iran tana fuskantar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Za mu ga cewa a ƙwarewar yaƙi da ta'addanci, Iran tana da dogon tarihi na yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan ƙwarewar na iya taimakawa Najeriya wajen inganta dabarun tsaro da yaƙi da ta'addanci a nan. Ta fannin fasahar tsaro da makamai kuwa, Iran tana da ci gaba wurin samar da makamai da fasahar tsaro, musamman a fannin drones da kayan leƙen asiri. Najeriya na iya amfani da wannan fasahar wajen gani da kuma daƙile hare-haren ta'addanci.
Da ake ganin ita kanta tana katauniyar yadda za ta tsira ne. Dr. Yahuza Ahmed Getso masanin tsaro ne a tarayyar Najeriya, ya ce akwai abin da ya kamata a yi la'akari da shi.
Wato abin da za mu kalla a nan shine mu kalli mai ina ce ƙasar, wace ce ƙasar Iran kuma wace ce ƙasar Najeriya. Ƙasashen guda biyu suna fama da matsaloli na tsaro, duk da yake Najeriya tana fuskantar tsaro na cikin gida na matsalolin 'yan aware da kuma masu fashi don karɓar kuɗin fansa da sauran makamantan rikice-rikice na cikin gida. Ƙasar Iran tana fuskantar kai hare-hare daga ƙasar Amerika da Isra'ila da sauran rikice-rikice da take fuskanta a yankin Gabas ta Tsakiya. To amma Najeriya za ta fa'idanta ƙwarai da gaske idan har ƙasar Iran tana son taimaka mata.
Najeriya dai ta daɗe da ɗaukan matakai na barin ƙofar ta a buɗe akan wannan lamari na yaƙar matsalar ta'addanci a ƙasar, domin a fili ta sha bayyana cewa ba za ta iya yi ita kaɗai ba. To sai dai akwai ɗari-ɗari da Najeriya ke yi akan ƙasashe irin na Iran da Rasha da suka yi mata irin wannan tayi na taimaka mata. Amma ga Dr. Abdulrahman Abu Hamisu, masanin siyasan ƙasa da ƙasa da ke Abuja, ya ce taron dangi ne ya kamata a ce a yi wa matsalar.
Amma abubuwan da muka sani game da ƙasashe da suke fama da irin wannan matsalan na ta'addanci shine duk wani da zai iya taimaka maka, in dai manufansa na da kyau, sai ka yi na'am da shi. Ko ni ne shugaban ƙasar Najeriya yau, in Iran zai iya taimaka.
Najeriya ta kasance mai ɗari-ɗari akan irin.